Assalamu alaikum.
Alaikum salam, Habib.
Sannu da hutawa, baba.
Barka. An dawo? Ya karatu?
Wallahi baba, na dawo. Alhamdulillah.
Madalla. Habib, Ka mai da hankali da karatu.
Na'am baba. In Allah ya yarda baba, zan yi.
Ka mai da hankali da karatu.
Na'am baba.
Saboda Habib, ina son ka yi karatu mai muhimmanci. Sannan karatu yana da muhimmanci ga ɗan adam.
Na'am baba.
Ba na so in mutu ne in bakka ban ɗora ka turba ƙwarai ba.
Allah ya yarda baba, zan
A dage a yi karatu. In kai ma haka ka gama yi min komai a duniya.
Na'am baba.
In kai ma haka ka gama komai a duniya. Na gode, Allah ya ma albarka.
Amin amin baba. Bari in shiga gida in je.
Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yaya Habib, sannu da zuwa.
Ah, Aisha, ke ce?
Wallahi ni ce.
Ina mama?
Wallahi mama ta fita.
Amma za ta daɗe ne?
Ba za ta daɗe ba.
Shikenan, bari in shiga ciki ne.
To shikenan.
Ya aka yi kika daɗe bayan kin san za mu je makaranta haka?
Sai dai bari kawai, wani abu ne ya tsayar da ni a kan hanya.
Wani abu kuma? Wani abu kenan?
Ai kin san Zainab ko?
Ko ba ya Usman mai kwai ba?
To kuwa, su ne suke faɗa a kan saurayi.
Saurayi?
Har abin ma ya kai ga ma'aikata.
Inna lillahi. To wannan wani irin zamani ne wai a ce ana faɗa kan saurayi?
Ke dai bari kawai, yanzu wannan zamani 'yan mata suna kashe-kashen junansu a kan saurayi.
Gaskiya ni dai ban ga namijin da zai burge ni har ne faɗa a kansa ba.
Ko? Ke dai bari kawai. Zo mu wuce makaranta.
Ok, mu je.
Wa alaikum salam.
Sannu da karatu.
Yawwa Aisha. An kin gama aikin?
Wallahi na gama.
Gashi kuma har yanzu mama ba ta zo ba.
Ta ce ba za ta daɗe ba, za ta dawo.
Shi kenan. Bari in samu in ƙarasa karatu dan gaskiya karatun yana da muhimmanci a wajen.
Ba matsala, bari in zauna.
Amma Aisha, ai ba sai kin zauna ba. Tun da wannan karatun ai ba naki ba ne ba.
A'a, ina so ma in koya ne.
Aisha, samun koyon wannan karatu a wajena ba abu ba ne mai sauƙi ba. Tunda ni ma ai mai koyo ne.
A haka nake so in koya.
Aisha kenan. Kawai ke dai ki ce kina so ki zo ki takura mun ki hana ni yin karatu.
Ba zancen takura.
Shikenan Aisha. Duk da ni kaina wata aya ce suka ba mu a cikin Alkur'ani mu fassara ta. To na fara duk da Arabiya ne, na fara kuma gashi abin na yi nisa sai dai kuma ya kakare ni. Shi ne nake ta tunani yanzu haka. Wa alaikum salam. Ah, baba, sannu da shigowa. Wallahi baba, ina nan ina ta nazarin kamar.
Kuma kika zo kika tsare shi yana karatun sa yana abin nan.
Tana nan baba da gima wai ita dole dole sai na koya masa karatun nan.
Dole sai ya koya miki karatu. To Allah ki tashi ki tafi ki ci gaba da aikin ki, ba can na gurin kina aiki ba kuma.
Baba, ina so in koya. Ka san ba na so ana takura min.
Kin gani abin da baba ma ya ce miki ko? Gaskiya Aisha, ya kamata ce ki bani na yi karatu na ko dan kan ran baba ya ɓaci.
Ni ina so dan dai in koya.
Shikenan. Amma kin san abin da zan yi? Mu sa ranar da za ki fara koyon karatun nan. Yanzu ki bani in yi wannan. Saboda ni ma kin ga na kasa yi balle in koya miki. Mu sa ranar da za ki zo in koya miki. Haka ma yayi.
To shi kenan, ba matsala, yi karatunka.
To ki gaba da aikin ki, ni kuma in yi karatu na Aisha.
Wani manzo ne ya kama min zuciyata da sauri ya zanna faɗa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhum al'ummar ƙasa Najeriya. Yau kuna tare da Nasiha Film Production Sabo Ibadan tare da sabuwar hanyar su ta tallata muku kasuwancinku a ƙasa baki ɗaya. Kai ba mu tsaya a nan kaɗai ba, ina ma'aurata ko kuma masu son waƙoƙin suna ko kuma na birthday ɗin 'ya'yansu. Haka kuma ba mu bar 'yan siyasa a baya ba domin tallata ɗan siyasa ko kuma waƙoƙi na sarauta. Ku zo Nasiha Film Production Sabo Ibadan. Haka kuma kuna iya ɗaukar ɗan wasan Nasiha Film Production domin nishaɗantar da ku a wajen taron bikinku ko suna. Ga masu buƙatar kayan DJ, ku zo Nasiha Film Production Sabo Ibadan. Ina mata da maza masu ƙananan kasuwanci na cikin gida, ku zo Nasiha Film Production domin tallata kasuwancinku. Ina masu sanya bidiyon waƙoƙinsu ko na komedi ko taron biki, ku zo Nasiha Film Production Sabo Ibadan. Domin neman ƙarin bayani ku nema mu a lambar waya kamar haka: 09033191904. Sannan ku sani Nasiha ta ku ce, mu mata mu ce, sai mun gan ku.
Mu ne 'yan Nasiha Film Production na garin Sabo Ibadan, duka mu muna yin murna, gashi nan mun yi harama a bikin ango amarya, ango amarya.
Danna mana subscribe a YouTube channel ɗinmu mai suna Nasiha Hausa Film Production Sabo Ibadan domin samun ƙayataccen shirye-shiryenmu. Sai mun gan ku, a sha kallo lafiya. Kai, Salisu, wai ina za ka kai ni ne? Tun ɗazu sai tafiya kake da ni. Mun kasa zuwa inda za mu je. Nama fa kawai na ce maka ina buƙata.
Abokina, ka kwantar da hankalinka, ba dai nama ka ce kana buƙata ba? Yau zan kai ka inda za ka samu naman da zai gamsar da kai fiye da naman da ka saba ci a kowace rana.
Salisu kenan, a yi dai mu gani.
Kana musu ko? Haka ne ma na Musa a wata rana, amma dai gayi nan ma mun ƙaraso wajen. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barkanku da zuwa da Nefa Suya da ke opposite ɗin masallacin Juma'a Sabo Ibadan. Da me kuke buƙatar mu taimaka muku? Ina so ka faɗa min da me da me kuke da?
Muna da kaji na musamman domin tarbar bakuwar amarya zuwa ɗakin aurenka. Haka kuma muna da kifi na musamman, wato tarwaɗa, domin samun gamsuwarku. Ga naman rago haɗi da nama mai kuli-kuli, wato tsire. A kusa da su ga gizzard. Haka kuma ga kaji half-half da muka tanada domin masu ƙananan ƙarfi. Kai, duk a ɗan ƙaramin wannan wajen?
Ai ba su tsaya a nan kaɗai ba, suna da ƙwararrun ma'aikata waɗanda za su iya tura su zuwa taron birthday ɗinka ko suna ko kuma biki ko kuma wani shagali naka da ka shirya domin nishaɗantar da 'yan uwa da abokan arziki. Kai dai ka garzayo zuwa Junefa Suya da ke opposite ɗin masallacin Juma'a, Sabo Ibadan.
Haba ɗan uwa, me tabbacinka akan wannan abubuwa da kake ta faɗa? Tabbacin shi ɗaya ne, don haka ga wannan ka ɗanɗana don ka tabbatar kai ma da kanka. Shikenan, bismillahir rahmanir rahim. Wai shin da Allah in tambaye ka, wai shin kaza ce ka bani ko tsiren ne ka bani?
Ya kake santitin yanzu? Ai wannan tsiren ne, ba a ma zo daga kazar ba.
Kai, ka ce min wani naman sai Jamila su ya da Allah in tuna min sunan wajen nan naku.
Kawai ka ce Junefa Suya da ke opposite ɗin masallacin Juma'a, Sabo Ibadan, ko kuma ka neme mu a wannan lambar wayar.
Naman da daɗi ƙwarai, ga ɗanɗanon ya fito. Junaifa Suya mu ne muku jinjina 'yan uwa.
Gaskiya ne, wani aikin sai Junefa Suya, sabida ƙwarewa wajen tarbar kwastomominsu haɗi da tsaftace wajen aikinsu. Junefa Suya, gatan al'umma.
Naman da daɗi ƙwarai, ga ɗanɗanon ya fito. Junaifa Suya mu ne muku jinjina 'yan uwa. Bismillah, Allah ka taimaki lamarinmu, roƙo nake yi ka ɗaukaka kamfaninmu, jama'a da dama su gano ba kamar mu, Allahu sarki ka amsa, rabbi nai godiya. A Junaifa Suya akwai kaza a gunmu, a Junaifa Suya akwai nama a gunmu, a Junaifa Suya akwai kifi da giza, a Junaifa Suya mun tanadi gun zama 'yan uwa. Suna da fati jama'a ku iso gare mu, in kun gayyace mu za mu je har wurin bikin ku. Taro na birthday don jin daɗin ku zamu. Unguwa ta Sabo, Central Mosque nan muke 'yan uwa.
Kurman san da kike min ya sani a wani hali, zo ki faɗa min ki cire rayuwa ta a kunci.
Amin wa alaikum salam, na gajiya. Inda muka tsaya jiya ko? To ki biya sai a ɗora inda muka tsaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Sadaqallahu alazim. Nan za mu tsaya saboda ƙurewar lokaci da kuma magariba ta kawo kan yanzu masallaci. Da Allah gobe ku samu ku zo da wuri kuma ƙara zaka inda kuma ka tsaya din a dinga bibiya saboda mantawa, a dinga biya ko da yaushe, idan mun zo sai mu san inda za mu tashi. Yanzu sai mu yi annabi salati. Ruwan laƙafa uku, abinda muka yi daidai Allah saka alheri, abin da muka kuskure Allah ya yafe mana. A jikan magabatan mu, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Mu da muka rage, Allah in ta mu taro, Allah sa mu cika da imani. Allah ya taimake mu akan kasuwancin mu. Allah ya taimaki musulunci da musulmi. Duk wanda zai kawo mana rashin zaman lafiya a ƙasar mu, Allah kai mana maganin shi. Duk inda abincin mu yake, Allah ya kai mu, Allah ya sa kuma ya zama halaka ne abincin mu ba haramun ba. Allah ya raba mu da mugun ji da mugun gani. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Salati goma gaisuwa ga Annabi. Ya shafi 11. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wasir yawa sai
So malam, sai Usna, kina nufin kina min wani magana ɗazu akan wai ke ba za ki iya faɗa akan kowane saurayi ba. Ko me yasa?
Haka kawai.
Kina nufin kenan ba za ki aure ba?
Zan yi mana. Sai dai ina da tsari akan mijin da zan aura. Na farko sai ya kasance malami. In ba malami ba ko ya kasance ɗalibin ilimi. Wanda ina ka baro karatu, ina za ka karatu. Sannan ya kasance mai kula da iyayensa don na san zai kula da ni.
Yanzu kina nufin kenan in baki same shi ba za ki aure ba? Ke bari mu bar wa lokaci damansa.
Allah ya kai mu lokacin.
Ni zan wuce gida sai da safe.
Ismaila.
Bello.
Ya gari?
Wallahi gari lafiya kalau.
Ya yau?
Lafiya lau, ya gida?
Alhamdulillah.
Barka da shigo, ya kai ne anguwar ta haka?
Wallahi to ka san yau Lahadi ce, ba makaranta.
Gaskiya ne.
Na dan sayo kati a nan, nace to bari na ƙara nan. Ban ma yi tsammanin na same ka kaɗai ba, na san nan ne gurin zama.
Wallahi to yau kuma ka zo ka tarar da wajen ma ba kowa. Ni ma kaina wani nake jira ne. Mun yi alkawari za mu haɗu a nan kuma har yanzu ma bai ƙaraso ba.
Yauwa Ismail, akwai ko abin nake so na tambaye ka.
Tambaya? To Allah ya sa na sani.
Ka san nan ne gurin zaman.
A gaskiya ne.
To kuma hakikanin gaskiya ina yawan ganin wasu 'yan mata su biyu suna ɗan wucewa nan. A koda yaushe daidai lokacin tashi daga makaranta da yamma haka.
Kai. Amma Bello baka da dama. Yanzu duk zaman da kake yi a wajen nan.
To.
Ashe idonka na nan haƙe da wasu.
Ai ka san abun.
Gaskiya ne.
Shine na ga tunda kai nan ne kuma ya kamata a ce na bincike ka akan su, ta iya kila za ka iya gane ko wace ce.
Eh to ban katse hanzarinka ba. Sakamakon nan hanya ce ta wucewar kowa.
Haka ne.
Ke ka bani misalin yadda yanayin su yake.
Eh to, ɗayar fara ce haka. Ba ta da tsawo sosai, kuma ɗayar ta ɗan ɗara ta kaɗan amma ba fara ba ce. Suna yawan wucewa nan daidai tashi daga makaranta da hijab haka.
To, harsashena na nuna min cewa su Husna kake nufi.
Husna. Eh to, da yake ni ban san sunanta ba, ta iya Husna ɗin ce.
Husna. In dai har ya kasance su Husna kake magana a kai, to gaskiya ka rabu da Husna.
Haba dai abokina.
Husna. To, bari in faɗa maka abin da ya sa. Dalilin da ya sa nake maka wannan magana shine, saboda Husna ba ta da lokacin shiririta. Husna mace ce abar so ga kowa, kuma duk wanda ya auri Husna Ya same ta a matsayin mata, na tabbatar ya samu mace wadda ya kamata. Sakamakon Husna babu abin da ta sani sama da karatu. Ina za ki karatu? Ina kika fito karatu? Me za ki yi karatu? Me kike yi karatu? Akan karatu Husna babu abin da ba za ta yi ba akan neman ilimi. Husna mace ce wadda ta ɗauki soyayya matsayin shirme, shiririta da kuma ɓata lokaci. Husna ba ta soyayya. Sakamakon ba ta ɗauki soyayya abin yi ba. Ba ta ɗauki soyayya abin da za ta iya barin karatu saboda ita ba. Don ko ka nema Husna, na san ba za ka yi nasara ba.
Tsaya abokina. Kai kanka ka sani cewa tun da kaga har na yi maka wannan tambayar, da gaske nake yi. Kuma ma irin yanayin da ka bani labarin, gaskiya sai na ga abin kamar irin wacce ta dace a ce na nema ce da aure. Don haka kaga in ka san gidansu ka nuna min kawai.
To, Husna gidansu ba nesa yake da mu ba, saboda ita ma 'yar kusa da mu ce. Kuma nuna maka gidansu ba zai mun wahala ba. Amma dai shawara ce na baka. Kuma sannan idan na raka ka gidansu, ba zan tsaya a ƙofar gidansu ba.
Babu komai, babu komai, kawai in dai za ka raka ni ɗin ni hakan ya mun.
Zan raka ka, amma ina nuna maka gidansu zan tafiya ta.
Haba abokina. Ok, to shikenan, ba komai, na ji, na yarda da hakan. Ba matsala.
To taso.
Kai ma ka sani ai.
To shikenan. Allah shige mana
Ba damuwa, mu je kawai.
Kurman so ne ya kama min zuciya ta da sauri ya zanna faɗa.
Ni ne Gata, laƙabina shine Zunzun. Duniya a hannunmu take. Ban taɓa neman wani abu na rasa shi ba. Ina fatan ke ma za ki bani haɗin kai. Ki amshi soyayyata domin za ki huta.
Sai dai ina da tsari akan mijin da zan aura. Na farko sai ya kasance malami. Idan ba malami ba, ko ya kasance ɗalibin ilimi. Wanda ina ka baro karatu, ina za ka karatu. Sai kuma yana kula da iyayensa, don na san zai kula da ni.
Salamu alaikum. Mama, ga maganin na samu. Mama, wallahi na je ina ta neman mutane su bani rancen kuɗi ko kuma su siya min maganin, kowa ya ƙi. Sai na je shagon wani mutumi na samu ya ba haɗa min maganin, amma ban bashi kuɗi ba, na an su na gudu.
Zai yi ka maida shi, in ya ce ya baka ka kawo mai kuɗin daga baya da bambanci.
Kai ne Habib?
Eh, ni ne Habib.
Nasiha Hausa Film Production Sabo Ibadan ke gabatar muku da sabon shirin su mai suna Kurman So.
Ke ba ma ke kaɗai ba, har iyayenki za su huta domin daga ganinki 'yar mutsiyata ce.
Ni na fi ƙarfinka da kai da dukiyar da ubanka ya tara maka.
Kurman So.
Kai, Salisu, wai ina za ka kai ni ne? Tun ɗazu sai tafiya kake da ni. Mun kasa zuwa inda za mu je. Nama fa kawai na ce maka ina buƙata.
Abokina, ka kwantar da hankalinka, ba dai nama ka ce kana buƙata ba? Yau zan kai ka inda za ka samu naman da zai gamsar da kai fiye da naman da ka saba ci a kowace rana.
Salisu kenan, a yi dai mu gani.
Kana musu ko? Haka ne ma na Musa a wata rana, amma dai gayi nan ma mun ƙaraso wajen. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barkanku da zuwa da Nefa Suya da ke opposite ɗin masallacin Juma'a Sabo Ibadan. Da me kuke buƙatar mu taimaka muku? Ina so ka faɗa min da me da me kuke da? Muna da kaji na musamman domin tarbar baƙuwar amarya zuwa ɗakin aurenka. Haka kuma muna da kifi na musamman, wato tarwaɗa, domin samun gamsuwarku. Ga naman rago haɗi da nama mai kuli-kuli, wato tsire. A kusa da su ga gizet. Haka kuma ga kaji half half da muka tanada domin masu ƙananan ƙarfi. Kai, duk a ɗan ƙaramin wannan wajen?
Ai ba su tsaya a nan kaɗai ba, suna da ƙwararrun ma'aikata waɗanda za su iya tura su zuwa taron birthday ɗinka ko suna ko kuma biki ko kuma wani shagali naka da ka shirya domin nishaɗantar da 'yan uwa da abokan arziki. Kai dai ka garzayo zuwa Junefa Suya da ke opposite ɗin masallacin Juma'a Sabo Ibadan.
Haba ɗan uwa, me tabbacinka akan wannan abubuwa da kake ta faɗa? Tabbacin shi ɗaya ne, don haka ga wannan ka ɗanɗana don ka tabbatar kai ma da kanka.
Shikenan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wai shin da Allah in tambaye ka, wai shin kaza ce ka bani ko tsiren ne ka bani?
Ya kake santitin yanzu? Ai wannan tsiren ne, ba a ma zo daga kazar ba.
Kai, ka ce min wani naman sai Jamila su ya da Allah in tuna min sunan wajen nan naku.
Kawai ka ce Junefa Suya da ke opposite ɗin masallacin Juma'a Sabo Ibadan, ko kuma ka neme mu a wannan lambar wayar.
Naman da daɗi ƙwarai, ga ɗanɗanon ya fito. Junaifa Suya mu ne muku jinjina 'yan uwa.
Gaskiya ne, wani aikin sai Junefa Suya, sabida ƙwarewa wajen tarbar kwastomominsu haɗi da tsaftace wajen aikinsu. Junefa Suya, gatan al'umma.
Naman da daɗi ƙwarai, ga ɗanɗanon ya fito. Junaifa Suya mu ne muku jinjina 'yan uwa. Bismillah Allah ka taimaki lamarinmu, roƙo nake yi ka ɗaukaka kamfaninmu, jama'a da dama su gano ba kamar mu, Allahu sarki ka amsa rabbi nai godiya. A Junaifa Suya akwai kaza a gunmu, a Junaifa Suya akwai nama a gunmu, a Junaifa Suya akwai kifi da giza, a Junaifa Suya mun tanadi gun zama 'yan uwa. Suna da fati jama'a ku iso gare mu, in kun gayyace mu za mu je har wurin bikin ku. Taro na birthday don jin daɗin ku za mu. Unguwa ta Sabo Central Mosque nan muke 'yan uwa.
Kurman san da kike min ya sani a wani hali, zo ki faɗa min ki cire rayuwa ta a kunci.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Habibu.
Ah, Aliyu, sannu da zuwa.
Yawwa, yawwa.
Ga waje zauna ko?
Bismillah. Habibu kenan. Ana nan ana ta karatu?
Wallahi Aliyu, na kammala ma karatun bokon nan na buge shi. Yanzu abin da na mai da hankali a kai shine ɓangaren Islamiyya. Ina nan akwai wani tafsiri da nake so in gama fitar da shi yadda yake. Sabida gaba ɗaya ya kamata a ce na fitar da shi ta yadda duk mai saurare zai fahimta. Shine wallahi kawai abin da ya tsayar da ni.
Gaskiya ne. Kai ba ruwanka ma da harkar bokon ɗin gaba ɗaya. Kai gaba ɗaya ka koma tafsiri.
Aliyu kenan. Aliyu, ai tuntun na riga na gama da ɓangaren bokon. Yanzu ka san da yake al'amarin ne mutane ne ba sa ganewa. Amma duk mutumin da ya sa ɓangaren karatun Islamiyya a gaban shi, musamman ma Kur'ani da hadisi, to wallahi karatun bokon ma ba zai kasance mai da matsala ba. Kawai dai mutane ne da ba su gane wa hakan ba shine.
Gaskiya ne Habibu. Gaskiya ne. To ya baba da mama duk suna lafiya?
Wallahi baba da mama lafiya ƙalau. Amma dai tashi mu je ka gaida su ko?
Ah, kai tsaya, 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 tsaya. Ai abun da ya kawo ni ba wannan ba ne. Akwai abu mai mahimmanci wanda ya zo da ni, assignment ɗin da anka bayar a makaranta.
A zuwan kai ba ma mama da baba ka zo gaishewa ba.
Ba haka ba ne. Ba haka ba ne, Habibu.
To yaya ne?
Ai su zuwansu mai mahimmanci ne.
Shikenan Aliyu, a zuwan inda ba dan assignment ma ba za ka zo gidanmu ba.
Ba haka ba ne Habibu.
Babu damuwa. Assignment ɗin nan ni dai ka san gaskiya ba na nuna wa wani ya kalla assignment ɗina. Abin da kawai zan iya maka Aliyu shine in shiga gida in ɗauko maka hanyar da na bi na yi assignment ɗin nan, kai ma in nuna maka ka je ka yi da kanka.
Na'am, gaskiya Habibu kana da ƙoƙari. Kai gaya ka zauna sai nazari kake yi, mu muna can muna ta abubuwanmu.
Kai kanka Aliyu, in ka so za ka yi ƙoƙarin da ya fi nawa. Kawai dai mai da hankali kake buƙata da nutsuwa. Amma dai ba zan ma bar nawa assignment ɗin a nan ba, balle ka gani. Kawai bari in shiga gida in ɗauko maka yadda za ka yi, sai in koya maka.
To saboda me ba za ka ban man ba, Habibu?
Bai da amfani in koya maka. Duk ranar da bana nan kuma waye zai koya maka? Kawai dai ka kalla ka iya da kanka shine mafi muhimmanci.
Habibu kenan yayi, Allah sa mu dace.
Amin amin. To bari in ɗauko maka ko?
Ka matsa.
A kai ne baka gane ba ne. Ita fa in aka ce mutum ya yi tsintuwar dame a kala, to magana ta ƙare.
Fuskanci wulaƙanci daga gare ta.
Haba abokina, wanda irin walaƙanci? Ni ba na tunanin zan fuskanci irin walaƙancin da kake tunanin na fuskanta a wurinta.
To shikenan, ba matsala. Za ka zo ka ban labari, Allah ya sa mu dace. Yawa Bello, wannan shine gidan su Husna.
Au, har mun ƙarasa ƙofar gidan kenan?
Ai dama ba a nesa take ba.
To shikenan, yanzu kaga a gaban ka za a yi komai, za ka gani da idonka.
A'a, ai ka san tun kafin mu zo dama na faɗa maka.
Ka faɗa min me?
Na faɗa maka cewa ni ba zan tsaya ba.
Au, kai ma yanzu ka zama mai tsaro kenan.
Wallahi ba haka ba ne, kai dai kawai ka zo ka same ni.
Zan baka labari ne kuma insha Allah.
Babu matsala, sai ka je Shikenan.
Ba komai. Yawwa, kaga zo nan. Allah shiga gidan nan kace ana kiran Husna.
Wai an ce ba ta.
Ba ta nan? Ok, to shikenan, na gode ka. Ba damuwa. Insha Allah zan ganta.
Ah, Hassana, daga ina haka ana ruwa?
Wallahi daga gidan su Ummi nake, kuma kaga ma na je ban same ta ba, shine na tsaya na yi sai zan ci gaba.
Ina sa ni je gidan ku ban same ki ba.
Gaskiya kam na fita.
To, mu dan kauce ma ruwa ko? Ina ɗan Husna kenan. Kin kawo iya assignment ɗin da an ka bayar a makaranta?
Gaskiya kam wallahi ban zauna a kai ba, amma ina tunanin an jima da daddare zan zauna.
Ah, kina aikin mi? Kika kasa haɗa assignment ɗinki?
Kai dai bar kawai.
To yanzu dai ba wannan ya kawo ni ba. Akan Ummi ne.
To. Ina ji.
Shin injin dai tana magana ta bata manta da ni ba?
Ko ɗaya, kai ma ka san ai na daban ne.
Ko?
Mm.
Allah sa haka ne.
Mm. A ƙarya ba.
Kin san abin da ya sa ni wannan tambayar kuwa?
Sai ka faɗa.
Saboda Ummi ta kasance ita ce farin cikin rayuwata. Gaskiya idan na rasa Ummi zan iya zuzucewa.
Hakan ma ba za ta faru ba in Allah ya yarda.
To Allah ya yarda, Allah ka sa a dace.
Amin.
To bari in ƙarasa gida ko saboda ina da wani uzuri.
Ok, to shikenan, ni ma sauri nake yi in ƙarasa gida.
Ya yi kyau.
Sai an jima.
Sai an jima. Ah, Habibu.
Aliyu, daga ina haka?
Wallahi daga wurin Husna nake. Na je neman Ummi ne kuma ban same ta ba. Ka san soyayyan mu da ni da Ummi kamar rai ne Da gangar jiki.
Aliyu kenan. Ya kamata a ce ka daina wannan kurman san da kake yi. Ƙarshen ta kana wahalar banza ne, ita kuma akwai wanda take so.
Dakata Habibu. Ba na son wannan magana da kake faɗa. Wallahi, wallahi, wallahi idan hakan ta kasance, sai dai uwarsa ta haifi wani.
Kurman so ne ya kama min zuciya ta da sauri, ya zanna faɗa wa masoyi komai na zai yi sanyi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhun al'ummar ƙasa Najeriya. Yau kuna tare da Nasiha Film Production Sabo Ibadan tare da sabuwar hanyar su ta tallata muku kasuwancinku a ƙasa baki ɗaya. Kai ba mu tsaya a nan kaɗai ba, ina ma'aurata ko kuma masu son waƙoƙin suna ko kuma na birthday ɗin 'ya'yansu. Haka kuma ba mu bar 'yan siyasa a baya ba, domin tallata ɗan siyasa ko kuma waƙoƙi na sarauta, ku zo Nasiha Film Production Sabo Ibadan. Haka kuma kuna iya ɗaukar ɗan wasan Nasiha Film Production domin nishaɗantar da ku a wajen taron bikinku ko suna. Ga masu buƙatar kayan DJ, ku zo Nasiha Film Production Sabo Ibadan. Ina mata da maza masu ƙananan kasuwanci na cikin gida, ku zo Nasiha Film Production domin tallata kasuwancinku. Ina masu sanya bidiyon waƙoƙinsu ko na komedi ko taron biki, ku zo Nasiha Film Production Sabo Ibadan. Domin neman ƙarin bayani, ku nema mu a lambar waya kamar haka: 09033191904. Sannan ku sani, Nasiha ta ku ce, mu mata mu ce, sai mun gan ku.
Mu ne 'yan Nasiha Film Production na garin Sabo Ibadan, duka mu muna yin murna, gashi nan mun yi harama a bikin ango amarya, ango amarya.
Danna mana subscribe a YouTube channel ɗinmu mai suna Nasiha Hausa Film Production Sabo Ibadan domin samun ƙayataccen shirye-shiryenmu. Sai mun gan ku, a sha kallo lafiya.